KineMaster. KineMaster, kamar yadda kowa ya sani, babban application ne shi ma wanda shine nan best application wanda ake editing da shi a wayar hannu. Ni dai shine nan best wanda na sani, domin da yawan su ba su da picture kamar yadda yake da ita. To a wannan bidiyon Allah da mun haɗa muku darasin sa tun daga farko har ƙarshe, za ka iya zuwa ka koye shi tun daga farko har ƙarshe. Wannan darasi ne akan KineMaster tun daga farkon shi har ƙarshe. To za ka iya zuwa ka koyi komai da ake a cikin KineMaster. Idan ka kalli bidiyon nan kaɗai, to ka gama koyon yadda ake editing a cikin KineMaster. Yauwa, to za ka san abubuwa yadda ake abubuwa da yawa a cikin KineMaster. Kar ka manta ɗan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, ka mai da ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen da za mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yauwa ɗan uwa, sha kallo lafiya.
Duba da editing a KineMaster. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Dan uwa, a wannan bidiyon mun zo muku da ci gaba da editing a KineMaster. Wannan application ɗin na KineMaster, kamar yadda ka sani, shine babban application wanda ake editing a cikinsa. Da gaskiya dai ban ga wani application kamar sa ba, irin su Power Director da dai sauransu. Gaskiya babu wanda yake mun daɗin amfani, ko kuma in ce babu wanda ya iya amfani, domin kowa akwai wanda ya iya amfani da shi. Shi ma Power Director da dai sauran application na editing, Allah da zan yi muku bidiyoyi a kansu. Yau yanzu ga wannan application ɗin na KineMaster, kai tsaye za mu yi muku bayani akan waɗannan abubuwan, wannan section section ɗin da yake gani a jikinsa. Wannan section section ɗin duk za mu yi muku bayani akan dukkanin wasu amfaninsu. Mu fara daga nan wajen. Wannan na farko ɗin nan wanda ya gani kamar yayi circle ɗin nan, yau bai cika da circle ɗin ba, yana nuna maka cewa idan ka yi wani abun ne ba daidai ba kamar haka, kamar haka, in yi wannan ɗan yanke shi haka, to idan ka yi shi haka bai maka ba, kana so ka dawo da shi, to za ka iya zuwa kai tsaye ka taɓa wannan alama. Yauwa, kai tsaye ka taɓa wannan alama, gashi nan abin da ka yanke ya dawo. Idan kuma a'a ba haka ba, ya wannan abin da ka yanke ya bi daidai, za ka iya komawa ba tare da ka ƙara maimaita shi ba, za ka ƙara komawa. Za ka iya taɓa wannan na ƙasansa. Wannan na ƙasan nasa za ka iya taɓa shi kai tsaye. Za ka iya taɓa shi kai tsaye. Yau gashi nan ya maida mana yadda muka yanke. Gashi nan kuma ya dawo mana da shi yadda yake. Yauwa, ka gani kamar haka? Ka gani kamar yadda ya kasance wannan, ka ga kamar yadda ya kasance wannan section ɗin yana yi. Yauwa, sai kuma wannan ɗigo-ɗigon na sama nan, duk da cewa ba mu fara da shi ba. Idan muka taɓa shi kamar haka, za mu iya canza kamar a ce lives yadda ya kasance. Ka gani, gashi nan mun kwafe shi, mun ƙara dawo da shi haka. Yauwa, kuma gashi nan za mu iya dukkan wasu abubuwa da ya kasance, za a iya dukkan wasu abubuwa. Wannan ma dai bayani ne mai matuƙar muhimmanci. To zan yi muku bayani a kansa in Allah ya yarda a bidiyoyinmu masu zuwa. Wannan yauwa, sai mu zo nan ƙasa, saboda na taɓa wancan abun ne saboda zan iya goge shi. Sai mu zo nan wajen, kamar nan wajen da idan muka zo wajen makullin nan, zai kasance zai taimaka maka ne wajen ko saka abu ya riƙa tafiya haka, ya riƙa wucewa haka. Wannan alamar kwaɗon saka maka abu ko ya riƙa tafiya ko ya sama ko ya ƙasa a cikin bidiyoyinka, to wannan abun shine nan wanda zai taimaka maka. Sai kuma wannan shi ba sai na gaya muku amfaninsa ba, kawai bari in yi muku amfani da shi kamar haka. Gashi nan kana gani, gashi nan ya goge. Yauwa, sai mu taɓa nan wajen idan ya tafi, sai mu taɓa nan wajen. Gashi nan, nan wajen ne da za mu iya taɓa, za mu iya canza bidiyo edit na dukkanin wani bidiyo da muke da shi. Za mu iya saita editing ɗin da ya kasance akan volume da dai sauransu, duk da cewa akwai wajen setting na volume. Sai kuma nan wajen, waje na biyun ƙarshe kamar haka. Waje na biyun ƙarshe waje ne wanda shi ma dai za mu iya ɗan sassaita dukkan wani abun da ya kasance namu ne na bidiyon mu. Yauwa, ba yau abu na bidiyon mu ba zai iya kawo wannan abun, zai kawo kamar a ce wannan gashi nan section ɗin mu haka, mun saka dukkan wasu option option da yawa irin waɗannan, mun saka su da yawa a haka, sun yi haka, sun yi haka da yawa. To idan muka taɓa wannan, kai tsaye zai buɗe mana iya su, kuma muna ƙara taɓa kai tsaye zai dawo mana da bidiyoyin mu. Zai yiwu wani lokacin mun zo mun manta su, to sai mu taɓa su, sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi zai nuno mana iya su abin da muka sassaka, irin dai mun saka irin wa'innan fita mun saka su da yawa a cikin bidiyon namu, kuma muna so mu nemo su mu zo inda suke, to za mu taɓa wannan alamar domin shi ne wanda zai nuna mana su gaba ɗaya. Yau ɗan uwa, mun gama da wannan section ɗin. In Allah ya yarda a cikin wannan bidiyon za mu ƙarasa muku, kuma sannan ka ziyarci wannan website ɗin namu mai suna ibrahimtechtube.me. Za ka ƙaru da abubuwa da dama, za ka samu labarai na technology, kuma sannan za ka iya zuwa Play Store ka je ka yi download ɗin application ɗinmu Ibrahim Techtube da Ibrahim Techtube dai za ka rubuta Ibrahim Techtube, kana tsaye kana rubuta shi, za ka ga application ɗinmu akan Play Store. Za ka iya zuwa ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin domin ka riƙa samun labarai da suka shafi technology a kullum.
Yauwa, kai tsaye za ka zo kai tsaye wannan media ya kasance wani section ne wanda za ka iya zuwa ka ɗauko wani abu daga cikin file ɗin da ya kasance cikin wayarka. Dukkan wani file da ya kasance cikin wayarka, idan ka shigo cikin file ɗin wannan, wanda wannan ya kasance wani kalar wani hotuna zai baka wanda ya kasance application ɗin yake zuwa da sunan kuma video access. Wannan kuma favorite, kamar a ce zai baka sticker, nan kuma clone storage, zai tura kamar a ce wannan storage ɗin naka. To za kai tsaye za mu taɓa wannan cancel ɗin kamar haka. Wannan light ɗin shine idan ka saka wannan abu kamar haka, nan wajen na taɓa wannan media, na saka wannan hoton. Yauwa, sai na taɓa wannan light ɗin. Duk abin da ka saka zai kasance yana kan screen ɗin nan ne kamar haka. Duk abin da ya kasance na saka yana kan screen ɗin nan ne. Bara ga iya abubuwan da zaka iya sassakawa, gashi nan. Zaka iya zuwa ka ɗauko hoto, zaka iya zuwa ka ɗauko sticker da dai sauransu, effect, zaka iya zuwa ka ɗauko text, ga nan har da handwriting, duk zaka iya sakawa a cikin wannan application ɗin, baka da wata damuwa. Ga nan duk zaka iya sakawa. Yauwa, zaka iya sakawa. Bari mu gwada wannan mu gani. Duk da cewa dai bai fito a kai ba, amma dai bari mu ƙyale shi haka. Yauwa, ka gani, wannan alama ce ta arrow, alama ce ta arrow wanda in dai kana, yauwa, wannan alama ce ta arrow. Idan ya kasance kana yin bidiyo wanda ya kasance cewa kana nunawa da arrow, to kai tsaye zaka iya amfani da wannan application ɗin domin ka nuna mutane wani abu da arrow. Wannan bidiyo ne wanda za mu yi masa bidiyo ƙwaya ɗaya, shi ma cikakke za mu yi masa akan wannan section ɗin. Yauwa, sai kuma wannan recording ne wanda zaka iya recording akai, zaka iya recording ka ɗora, kuma sannan ko kai bayani akan wani abu, bidiyon yana tafiya kana bayani akan wani abu, to wannan waje ne wanda zaka iya. Wannan kuma audio ɗin nan waje ne wanda zaka iya adding ɗin dukkan wani abu da ya kasance audio ne ko kuma recording ne da dai sauransu. Abin da ya kasance ba bidiyo ba ne ba, to zaka iya yin adding ɗinsa ta wannan section ɗin, zaka iya adding ɗinsa akan bidiyon da kake yin editing a kansa. Sai kuma wannan alama ita ce alamar play na bidiyo. Kamar a ce ka gama editing haka, kana so ka yi play ɗinsa ka gani yanda yake, to zaka iya taɓa wannan alama domin ka yi play ɗinsa. Yauwa, wannan alama ta kasance alama ce ta wannan wai zaka iya zuwa ka yi subscribing ko kuma shiga network ɗinsu. Yauwa ɗan uwa, yauwa, mun yi maka bayanin dukkan wasu sauran dukkan wani section wanda ya kasance na cikin wannan application ɗin na KineMaster. Wannan application ɗin na KineMaster ke cikin dukkanin wani section nashi mun yi muku bayanin. Sai kuma wannan section ɗin na exporting. Yau kai tsaye kana taɓa shi, gashi nan zai kawo ka wannan alamar ta saving. Ga ya nuna maka nan high quality, ga nan zaka iya rage masa quality, zaka iya rage masa quality, zaka iya barin sa haka. Yauwa, gashi nan ma zaka iya caccanza masa dukkan wasu quality da ya kasance kana so. Da zarar kai ya gama saving, za ka gan shi ya rubuta maka shi a nan wajen. Ko guda nawa kai saving a lokaci ɗaya, zai nuna maka dukkan wanda kai saving, zai nuna maka su. Amma fa in baka fita daga cikin wannan section ɗin ba, ka je ka in ka je ƙara creating wani section ɗin, ba zai maka ba. To kai tsaye idan zaka saving, zaka taɓa nan wajen, baka da wata damuwa, zaka yi saving ɗinsa. Yau ɗan uwa, da zarar ka fahimci, to fatan ka fahimci wannan bidiyon. Zaka fahimci KineMaster daga farkon sa har ƙarshen sa. Zaka fahimci komai, menene amfanin komai akan KineMaster. Idan ka fahimci dukkan wani amfanin wani section nashi, to kai tsaye zaka iya amfani da shi ko baka san yadda ake yin editing a cikinsa ba. To kai tsaye idan ka fahimci wannan, zaka iya amfani da shi cikin sauƙi, kuma sannan zaka zama cewa kamar kafin ma wanda ya fi ka iya, wanda ya riga ka amfani da shi, zai zama cewa ka fi shi iyawa, domin ka san abubuwan da section section ɗin suke yi, shi kuma ba lallai ya sani ba, yana lalube ne cikin duhu. To ya kamata a ce ka kalli wannan bidiyon in dai kana editing a KineMaster. Yau ɗan uwa, wannan bidiyo ne daga Ibrahim Tech. Kai tsaye ɗan uwa, idan baka yi mana subscribe ba, ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
To barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Yauwa, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ya dace a ce kana yanke abubuwa, domin wannan section na yanke abubuwa yana da matuƙar muhimmanci a ce ka riga ka san shi, yanda za ka yi yanke abubuwa, dukkan wani abun da kake so ka yanke, yanda za ka yanke shi, kai tsaye zan nuna maka shi a cikin wannan bidiyon. Yau ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da za mu ɗora. Kar ka manta ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau zan nuna muku yadda ya kamata ce kana yanke abubuwa, domin shi ma a yanke abubuwa a cikin wannan application ɗin da KineMaster yana da matuƙar rikitarwa. Gaskiya ya kamata ce ka tsaya ka kula. To a wannan bidiyon zan nuna maka yadda ya kamata ce ka yanke abubuwa, ko kuma yadda ya kamata ce kana yanke abubuwa a KineMaster. Yauwa, bari in yau ɗan uwa, kar ka manta ka danna alamar like, domin na ga mutane da yawa suna kallon bidiyon mu ba sa mana like. Kuma sannan idan kana da tambaya, ka yi ta a comment section, in Allah da za mu amsa maka tambayar da za mu baka amsar tambayar ka.
Yauwa, kai tsaye bari mu taɓa wannan hoton, ko kuma bari mu taɓa wannan hoton ne shi ne nan babba domin nuna muku yadda za mu yanke. Yauwa, ka gani ya nuna wannan section section da yawa, wanda su ma in Allah da a bidiyon mu na gaba za mu zo mu yi muku dukkanin wasu bayanai da ya kasance cewa nasu ne. Allah da za mu yi muku da wasu dukkanin wasu bayanai da ya kasance cewa ya kamata a ce a yi in yi muku bayanai a kansu, domin ba kowa ba ne ba ya san yanda wa'innan abubuwan suke amfani ba, ko kuma yanda ake amfani da wa'innan abubuwan ba. In Allah da zan yi muku bayani a kansu, amma dai yanzu a cikinsu mun zo ne mu ɗauki kawai wannan trim slip ɗin kamar haka. Yauwa, ka gani kamar haka yanda ya kasance. Gashi nan wajen idan ka taɓa shi, ka ga wannan wajen da ya kasance wajen nan inda ya baƙi nan haka, to iya nan wajen gaba ɗaya, kamar a ce ka yanke iya nan wajen, iya nan waje ne zai zauna, iya nan wajen zai zauna, nan wajen kamar gaba ɗaya zai tafi. Shine section na farko. Section na biyu kuma iya nan baya ne zai zauna, amma nan wajen gaba ɗaya zai tafi. To shi kuma wannan section na uku shi kuma zai ɓula maka shi ne, ya kasance ya ɓula maka shi haka, ya kasance ya ɓula maka shi, ya raba maka shi haka. Shi ma wannan zai kasance shi ma dai dukkan amfaninsa daidai da wannan, shi ma zai kasance ya ɓula maka shi, ko kuma in ce shi ma ya tsaga maka shi kamar haka. Bari mu nuna muku dukkanin amfanin su. Yauwa, da fari bari in taɓa wannan gani inda zai yanke mun. Yauwa, ka gani ya taɓa wannan a wannan, to shine wannan, shine nan na bayan nan wajen. Idan ka taɓa, to na bayan nan wajen zai yanke. Inda ya kasance wajen mai baƙin can, to ba shi ba ne ba waje wanda ya kasance zai yanke ba. Yauwa, to kamar haka bari mu ƙara komawa wajen, bari mu taɓa na biyun shi ma ka gani. Za ka ga wannan nan haka shine yanke. Yauwa, ka gani ya yanke mana haka, ka gani ya yanke mana haka. Bari in ƙara wa, bari in maida bidiyo na ƙara masa tsayi, domin zan iya ƙarawa, zan iya maida yawan bidiyo na ta haka. Ta haka wannan ma sirri ne wanda zan iya maida bidiyo na yawan sa ta haka. Yau kai tsaye bari in ƙara komawa wajen. Yauwa, ka gani, bari in taɓa wannan section ɗin gani shi kuma yanda zai tsaga min shi kamar haka. Yauwa, ka gani kamar yadda ya tsaga min shi, ya maida min shi option. Ka gani kamar haka ya maida min shi option. To bari in taɓa shi ma ɗaya domin ga shi ma yanda zai tsaga min shi. Yauwa, shi ma ka gani ya tsaya ya yi searching, ya searching, ya searching, duk da cewa dai ba ɗaya ba ne ba da wancan. Shi ma dai irin tsagawar da zai mun daban. Yauwa, ka gani ba tsaga ɗaya ya mun ba, ya mun tsagawa har guda biyu. Yauwa, ka gani shi shine amfanin wancan ɗin. Ka gani ya mun tsaga har guda biyu, ya tsaga shi har guda biyu har sau biyu. To shine amfanin wancan. Idan kana so ka yi sau biyu, idan kuma kana so ka yi sau ɗaya, ga wanda za ka taɓa. Yauwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu ɗan uwa. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ya dace a ce kana saka section na yadda ya dace a ce kana saita volume, ko kuma in ce muryarka da ya kasance ka tana cikin bidiyon, ko kuma kai adding na audio ne, ka taɓa wannan wajen audio ɗin nan, kai adding ɗinsa a kai ne, ko kuma wannan adding, ko kuma wannan sautin da wannan bidiyon ya zo da shi, yanda za ka iya saita wannan setting kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. Kai tsaye zan nuna maka yanda za ka saita, domin za ka je iya taɓa wani setting wanda zai kasance cewa ya ba wa bidiyon ka matsala, ko kuma in ce ya ba sautin da ke cikin bidiyon ka matsala, ko kuma in ce ya ba volume da ke cikin bidiyon ka matsala. Kai tsaye zan nuna muku yanda ya dace a ce ka saita, ƙara volume za ka da dai sauransu. Da fatan ɗan uwa idan baka yi mana subscribe ba, ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau ɗan uwa, na ga mutane da yawa suna kallon bidiyon mu amma dai ba sa danna mana like. Dan Allah ɗan uwa ka daure ka danna mana alamar like a wannan bidiyon, domin hakan shi ke ƙara yaɗa bidiyon mu a YouTube. Yau ɗan uwa muna godiya ga masu yi mana fatan alheri da masu godiya. Wannan season ne wanda muke muku wanda ya kasance akan KineMaster ne wannan application ɗin. Kuma sannan za mu haɗe muku dukkan wannan shirin a bidiyo guda ɗaya, ya kasance dukkan wasu wani bidiyo da muka yi akan KineMaster yana cikin wannan bidiyon guda ɗaya. Kuma sannan za ka iya samun dukkan wannan bidiyon a cikin playlist guda ɗaya ba tare da ka sha wata wahala ba. Yau za mu zo kan bidiyon, ko kuma in ce kan wani audio da muka saka, za mu zo kansa mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa zai buɗe mana wannan section ɗin. Gashi nan za mu iya reflection, za mu iya abubuwa da dama da za mu iya speed da za mu iya ƙara masa da sauransu. Za mu zo nan wajen ne kamar a ce wannan mix ɗin, kamar wannan, yauwa, wannan alama kamar haka. Ka gani kamar yadda ka gani haka, na cire masa dukkanin wani wanda ya kasance audio, na cire masa dukkanin wani sauti daga cikinsa. Wannan shine volume na sauti. Zan iya ɗauko shi na ɗaga shi haka, ka ga na ƙure volume ɗin. Shi zai zo da fari komai girman bidiyon ka zai zo ne da volume haka, komai girman bidiyon ka zai zo ne da volume haka. Amma dai ni zan iya ɗauka in
Saka shi haka. Yauwa, in dai bidiyon ka komai lafiya, komai lafiya, kar ka sake ka taɓa wannan section ɗin, ko kuma ka zo ka ce za ka buɗe wannan auto volume ɗin nan kamar haka. Idan ka buɗe shi ka ce za ka saita ko kuma za ka yi haka, za ka taɓa wani abu, domin wannan wajen da kake gani ga nan right left, ga nan right left nan kamar haka, ka taɓa wani wajen zai iya kasancewa idan mutum ya saka earpiece yana so ya ji abin da ake faɗa, zai kasance cewa kunne ɗaya yana yi, kunne ɗaya baya yi, kunne ɗaya yana yi, kunne ɗaya baya yi. Wannan section ɗin ya kamata cewa kula da shi, domin zai kasance cewa kunne ɗaya yana yi, kunne ɗaya baya yi. Kar ka sake ka taɓa wannan section ɗin, domin ko da ya ka taɓa nan wajen haka zai iya kasancewa kunne ɗaya yana yi, kunne ɗaya baya yi. Idan kuma kai haka, kunne ɗaya zai iya nuna, zai iya kunna sauti, kunne ɗaya kuma ya riƙa ba da magana. Kunne ɗaya idan ka saka earpiece zai iya ba da sauti, kunne ɗaya kuma ya riƙa saka magana. Kunne ɗaya yana ba da sauti, kunne ɗaya yana saka magana. Ya kamata cewa kula da wannan section ɗin a KineMaster, saboda wannan section ɗin shine nan section wanda zai matuƙar ɓata maka rai kuma zai matuƙar ɓata maka aiki. Ya kamata ka bar shi a yanda ka gan shi, sai ka rufe shi kamar haka. Yauwa, ba sai ka yi amfani da shi ba. Yauwa, kai tsaye za ka iya zuwa nan wajen sai ka ƙure volume ɗin yanda volume ɗin da kake so, yanda volume ɗin kake so volume ɗin ya kasance. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba. Mun kawo muku bayani akan yadda za ka saka wannan arrow ɗin, kamar yadda kake gani wannan arrow ɗin akai yadda za ka saka wannan arrow ɗin. To a wannan bidiyon in Allah ya yarda zan nuna muku, zan yi muku bayani akan wannan section ɗin na layer. Zan yi muku wannan section ɗin magana akan wannan section ɗin na layer. In Allah ya yarda a yanzu za ka san cikakken amfanin sa da kuma yadda ake amfani da dukkan wani section da suke cikin sa. Idan ka taɓa haka zan nuna muku dukkan yadda ake amfani da dukkan wani section a cikin sa. Yau ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Ka manta kuma sannan ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau bari mu shiga wannan alamar ta layer ɗin nan kamar haka. Yau bayan mun shiga wannan alama ta layer ɗin nan, abin da za mu fara taddawa a farko shine nan wannan media ɗin. Kai tsaye idan muka taɓa media ɗin nan zai kai mu zuwa media da wayan mu. Za mu iya zuwa nan wajen mu ɗauki dukkanin ko wani hoto ne da dai sauransu. Ga hoton da muka yi editing ɗinsa wancan editing ɗin. Yauwa, ka gani gashi nan kana shigowa, gashi nan kai tsaye an cire dukkanin wani background da ya kasance nashi ne. An cire background da ya kasance nashi ne. Yauwa, ka gani kamar haka. An cire background da ya kasance nashi ne. Yauwa, ka gani an cire background da ya kasance nashi ne. Ka gani gashi nan yadda muka saka hoton, an cire wa dukkan wani background da ya kasance nashi ne. Yauwa, ka gani. Yauwa, to bayan haka sai mu ƙara taɓa layer ɗin nan, sai mu zo amfanin wannan effect ɗin kamar haka. Amfanin wannan effect ɗin gashi nan kamar haka. Za mu iya zuwa ko kuma in soke wani ko kuma in rufe wani waje wanda zan rufe haka. Yauwa, to zan iya zuwa da wannan, kamar a ce zan iya zuwa in rufe shi kamar haka. Kamar yanzu bari in kau da wannan ɗin kamar haka. Yau bayan na kau da shi haka, sai in dawo sai in ɗau wannan ɗin kamar haka. Ina so in rufe, bana son kowa ya ga wannan abin. Yauwa, shine wannan, shine amfanin wannan section ɗin. Yauwa, to ka gani wannan section ɗin, ka ga shi ma irin amfaninsa. Ka ga shi ma irin amfaninsa yanda za ka rufe ko. Yauwa, ka gani yanzu gashi nan dai na rufe wajen. Yauwa, to sai in ƙara taɓa wannan layer ɗin, sai mu zo waje na uku, wato sticker. Sticker, yauwa, gashi nan ga irin sticker nan da aka ba mu wanda za mu ɗauka mu saka sa gashi nan. Ko kuma muna yin motivation video ne, za mu iya ɗauka mu saka shi. Yauwa, kamar haka. Yauwa, ka ga yanda ya kasance. Ka ga shi ma yanda ya kasance. Mun gama da wannan section ɗin shi ma na sticker domin nuna muku yanda shi ma zai kasance. Bari mu goge shi. Yauwa, sai mu zo wannan section na huɗu. Section huɗu shine wannan text. Text zan iya rubuta dukkanin wani abun da nake so kamar haka. Kuma sannan in yi editing ɗinsa a cikin a nan wajen, in ɗora shi yanda nake so. Yauwa, kuma sannan zan yi muku bidiyo guda shi ma a kansa. Yauwa, bari in saka .me kamar haka. Wannan shine website ɗinmu inda za ka je ka rubuta a browser. Kai tsaye za ka samu website ɗinmu a haka. Yauwa, ka ga haka. Yauwa, nan wajen ka gani dukkan wani abu ne wanda ya kasance na editing ɗin ne na wannan rubutun. To zan yi muku nan gaba kaɗan, zan yi muku bayani akan dukkan wani information wanda ya kasance na kan title ne. Zan yi muku bidiyo akan sa. Kai dai kawai ka biyo wannan playlist ɗin.
Kai tsaye za ka gani kana zuwa wannan playlist ɗin mu ne, wajen playlist za ka ga an rubuta KineMaster. Za ka iya zuwa ka je wannan playlist ɗin, za ka ga an rubuta KineMaster, za ka gani dukkanin wani ɗinsu shirye-shiryen da muka yi akan KineMaster da dukkanin wasu sauran subject da muka yi bidiyo a kansu. Yauwa, to ka gani mun gama da wannan setting na text ɗin nan. Sai mu zo wannan handwriting ɗin. Wannan handwriting ɗin gashi nan ma kana ganin sa, har yanzu dai ban cire shi ba, gashi nan. Shine wannan NR, za ka ga mun yi bidiyo a kansa, shi ma mun yi masa bidiyo ma daban. Dukkan wani section section da ya kasance ya kamata mu yi masa bidiyo daban, in Allah da shi ma za mu yi masa bidiyo na shi daban. Yau ɗan wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Namu na KineMaster, kai tsaye zan nuna muku yadda za ku iya zooming ɗin abu a cikin KineMaster. Za ka iya zooming ɗin komai yake so a cikin KineMaster. Wannan application ɗin na KineMaster application ne wanda muke kawo muku darasi a kansa. Kamar yadda ka gani hakan nan, yadda ka gani haka, gashi nan na zuƙo wannan abin na nuna muku shi kamar haka. Zan nuna muku yadda za ka zuƙo wannan abu, yadda za ka zuƙo abin da yake yi. Yau ɗan uwa, da fara ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau ɗan uwa, bari nuna muku yanda za ka yi wannan setting kai tsaye. Idan ka taɓa wajen da za ka yi masa wannan setting kai tsaye, za ka zo zai kawo ka wannan section ɗin. Section ɗin nan akwai abubuwa da dama a kansu. Yau za ka zo wannan fan zooming ɗin kamar haka. Kana zuwa wannan fan zooming ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo kamar iya daidai inda yake so ɗin nan, kamar iya daidai inda yake so. Dama ka riga ka ɗan yanke iya inda ake so ka ɗan yi zooming. Da fari sai ka yanke iya inda yake so ka yi zooming, sai ka zo ka taɓa ka saka hannunka haka, ka buɗe shi kamar haka, ka buɗe shi haka. Yauwa, sai ka buɗe shi haka kamar wannan alama ta like ɗin nan kamar haka, sai ka zuƙo ta haka. Duk da cewa ta dishi dishi, duk da cewa ma mun zuƙo ta sosai. Yauwa, sai mu zuƙo ta haka. Yauwa, to yanzu mun riga mun gama, domin shi yana tafiya ne da auto saving, domin shi ya riga ya mana saving ɗin sama. Yauwa, kai tsaye shikenan, yanzu mun gama. Za mu zo nan wajen mu taɓa wannan back ɗin kamar haka. Yauwa, idan muka taɓa wannan back ɗin, mun riga mun gama da nan wajen. Sai mu zo wajen kamar haka, nan ba shi ba ne ba. Sai mu zo wajen kamar haka, sai mu taɓa haka. Yauwa, yauwa, ka gani yadda ya zuƙa mana? Ka gani, ka gani, ka gani, ka gani. Yauwa, ga nan dama ya kamu ma muka zuƙo shi kamar haka. Yauwa, zaka ta wannan hanyar zaka iya haɗa abubuwa da yawa, intro da dai sauransu. Zaka iya yin abu kamar a ce ka zuƙo screen ɗinka ka nuna wa mutum, ka zuƙo screen ɗin ka nuna, kamar a ce kana yin bidiyo haka, sai zaka iya zuƙo screen ɗin ka duba da dai sauransu. Yau ɗan uwa ne shine ƙarshen bidiyon namu. Ɗan uwa, na lura cewa mutane da yawa ba sai mana like a cikin akan bidiyon mu. Dan Allah ɗan uwa, ka daure kai mana like akan bidiyon mu, kuma sannan kai mana, idan baka subscribe ba ka danna subscribe. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Wannan section ɗin da fari idan ka taɓa, kamar a ce ka taɓa wannan ɗan ƙaramin, ka taɓa wannan bidiyon kamar haka, zai kawo maka wa'innan section ɗin. A yau za mu gaya muku dukkanin wasu amfaninnika da suka kasance na wannan section ɗin ne. Da fara ɗan uwa, kar ka manta idan baka danna mana subscribe ba ka danna subscribe, kuma sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Na lura cewa da Allah mutane da yawa suna kallon bidiyon mu, amma dai ba sa mana liking. Na Allah ya kamata kai mana liking, kuma wasu mutane suna kallon bidiyoyin mu ba tare da sun yi mana subscribe ba. Na Allah ka kasance cikin wannan mutanen da Allah za ka ga wata alama a rubuta subscribe a wannan ƙasan wannan bidiyon, za ka iya zuwa ka danna mana subscribe. Yau ɗan uwa, bari mu yi muku bayani dalla dalla akan wannan section ɗin da suke fitowa, akan abubuwan da wannan section ɗin suke yi, abubuwan da wannan section ɗin suke fitowa da shi, abubuwan da zaka yi akan wannan section ɗin. Yauwa, da fara mun taɓa bidiyon mu kamar haka wanda za mu ɗan yi masa wani abu. Yauwa, da fara nan wajen shine reflection. Reflection shi kuma wani section ne wanda zaka iya zuwa ka ɗauko wani abu wanda zai maye gurbin wannan, wanda zai maye gurbin wannan. Sai kuma wannan time ɗin wannan wani waje ne wanda zaka iya yanke dukkan wani abun da kake so. Sai kuma wannan fan zooming ɗin mun yi masa bidiyo ma akan sa shi shi kaɗai. Sai wannan rotation ɗin shi ma za mu yi masa bidiyo akan sa shi kaɗai. Wannan rotation ɗin da a takaitaccen bayanin sa shine nan yanda zai kasance cewa ka juya bidiyon ka, ko kuma kana so bidiyon ka ya kalli can, kana so bidiyon ka ya kalli can, to zaka iya juya shi domin ka canza masa alƙibla. Wannan filter ma da yawa mutane sun san amfanin ta, wanda ma zai kasance ba sai muku ko dai bari in yi muku dai bayani akan ta a gurguje.
Filter ita ce nan wani section ne wanda zaka iya zuwa ka canza wani abu, ƙara masa haske, ko kuma in ce ka ƙara masa duhu, ko kuma ka saka masa wani dai ɗan hasken da yake so ka saka masa. Yau sai wannan adjust ɗin nan, adjust ɗin nan shine wanda zaka zuwa ka ƙara masa haske, ko kuma in ce ka ƙara masa haske, ka ɗan ƙara masa duhu wani wajen, yauwa, da dai sauransu. Sai kuma wannan clip drive ɗin shine wanda zaka iya saka wata sticker ko kuma wani abun a wajen. Sai kuma wannan vignette ɗin kamar haka, shi kuma zaka iya zuwa ka saka, ko kuma in ce ka ɗan kamar yanzu bidiyo ne haka, to zaka iya zuwa ka saka baƙi a haka kamar haka. Mutum yana bidiyo haka, zaka iya saka baƙi a wajen. Bari in ɗan nuna muku kamar haka. Yauwa, ka gani kamar yadda ya kasance hakan nan, ka gani kamar yadda ya kasance, gashi nan, ka gani wajen ya ɗan yi baƙi, to zan iya taɓa shi domin ya fita. Yauwa, to sai kuma wannan information ɗin wanda ya kasance shi kawai zai kai ka iya zuwa wannan dukkan wani bayani da ya kasance na wannan bidiyon ne. Yauwa, to ɗan uwa, ka gani, da fatan ka fahimci wa'innan bayanan. Ɗan uwa, ne shine ƙarshen bidiyon namu, kar ka manta.
Kuma ɗan uwa, idan kai wannan zai kasance cewa ka kasance dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ɗan uwa, haka manta, na ga mutane da yawa ba sa danna mana like, kuma mutane da yawa suna kallon bidiyon ba tare da sun yi subscribe ba. Ɗan uwa, dan Allah ku dage ku danna mana subscribe. Na ga mutane suna ƙoƙari suna yi mana subscribe, wa'inda ba su yi mana subscribe ba. Yau ɗan uwa, dan Allah ka daure ka mana subscribe, kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.
Yin aikinka da sauri kuma sannan cikin sauƙi. Yau ɗan uwa, kafin mu fara mu nuna muku wannan sirrin, kuma mu nuna muku yadda kuke amfani, yadda ya kamata a ce kun yi amfani da shi, kar ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ku. Yauwa, wannan wani tsari ne wanda zan nuna muku, ko kuma in ce wani sirri ne wanda zan nuna muku. Mutane da yawa sun san sa, amma dai na san da yawa ba a san sa ba. Wannan sirrin da zan nuna muku zai taimaka muku wajen riƙe bidiyon ku, wajen gajarta bidiyon ku. Duk tsayin bidiyon ku zai kasance kun gajarta a KineMaster, saboda ba za yiwu ba a ce ku je nan ku dawo, ku je nan ku dawo, ku je nan ku dawo. To wannan zai haɗo maka dukkan wani abin da kake so. Yauwa, kamar haka. Yauwa, kamar har yadda ka gani hakan nan, to zai iya haɗo maka su. Yauwa, to kai tsaye yanda za ka yi ka gane wannan section ɗin, kai tsaye za ka iya zuwa ka haɗo, kamar a ce wannan bidiyon ka ne, kana so ka rage masa dukkanin wannan tsayin da ka gani, ka ja can, ka ja can, za ka rage masa wannan tsayin. Za ka iya zuwa ka saka hannunka a nan, ka saka ɗaya, ka saka ɗan yatsanka a nan, ka saka ɗan yatsanka a nan, sai ka haɗe su kamar haka, kamar haka. Idan ka haɗe su kamar haka, za ka gani yana haɗewa kamar haka. Yauwa, yauwa, gashi nan zai fito da mu ne. Bari fito mu ƙara komawa. Yauwa, gashi nan yanda ya fito haka. Bari mu minimize mu ƙara komawa, ba mu sani ba dai mun taɓa inda zai fito da mu. Yauwa, kamar yadda ya koma da mu ɗin nan, bari mu jira ya buɗe. Yauwa. Ok. Yauwa, gashi nan mun yo back, gashi nan shi ma yana loading wannan block ɗin, zai kuma da mu ciki. So shi ma bari mu gani zai ƙara fitar da mu ko kuma mun yo back sosai. Yauwa, to gashi nan dai, ikon Allah, gashi nan mun yo back sosai. To bari mu ƙara komawa tunda ya ajiye mana saving ɗin. Yauwa, gashi nan mun ƙara komawa saving ɗin. Yau yanzu bari in nuna muku yanda za ku yi tunda dai yanzu mun dawo. Na nuna muku a can baya dama yanda ya kamata ace kun saka hannayenku. Yauwa, sai ku haɗe su kamar haka. Yauwa, gashi nan. Gashi nan bidiyon mintunan sa ba su ragu ba, abubuwan sa ba su ragu ba. Amma dai ni akan screen ɗina gashi nan yanzu sun ragu. Akan screen ɗina gashi nan yanzu gashi nan ya ragu, ba sai na je ba, da sai na ja shi, na ja shi haka sannan zai yi. Amma dai gashi nan, amma dai akwai inda zai taimaka maka wajen ka buɗe. Idan ka buɗe, akwai inda zai taimaka maka a ce ka buɗe su haka ya ɗan ƙara faɗi haka. Akwai inda zai taimaka maka wajen saka, kamar a ce kana so ka ɗan saka ƙananan option haka, ƙananan option option haka, kana so kawai su zo ne su wuce, su zo su wuce, su zo su wuce. To idan ka saka wannan, ko ganin su ma wani wasu ma ba za ka yi ba, ko ganin su ma wasu ba za ka yi ba. Amma in ka buɗe haka, to za ka gan su a matsayin manya, za ka gan su a matsayin manya. Wannan shine sirrin da zan nuna muku, kuma idan ka san wannan za ka edit cikin kwanciyar hankali. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba. Arrow, yanda ake saka bidiyo arrow a cikin editing na KineMaster.
In dai kana editing a KineMaster, to kai tsaye a yau zan nuna maka yadda za ka riƙa sakawa bidiyo arrow. Kamar a ce kai YouTuber ne, kana yin bidiyo, kana so ka riƙa saka masa arrow, to kai tsaye a cikin wannan application ɗin za ka iya saka masa arrow. Da fara ɗan uwa, idan baka yi mana subscribe ba, kana kuma idan baka danna alamar ƙararrawa, ka manta ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like ɗan uwa, dan Allah ka dage kai mana like wannan bidiyon, domin na ga mutane da yawa suna kallon bidiyoyin mu amma dai ba sa mana like. Ya kamata a ce da Allah kai ma ka daure ka danna mana like, ka danna wannan alamar ta like. Yauwa, mun gode. Yauwa, a yanzu abin da zan nuna muku shine yadda zaka riƙa saka bidiyo arrow. Bidiyo yana tafiya da arrow, za ga wani bidiyo yana tafiya babu arrow, sai dai ka amfani da arrow da ke cikin script record ɗin da kai da dai sauransu. Amma dai wannan zai taimaka maka kai tsaye wajen ka nuna wa mutane da arrow da arrow ne a cikin wannan application ɗin. Yauwa, da fara za mu taɓa wannan light ɗin, layer ɗin, sai mu zo nan wajen kaso, wannan waje na ƙarshen nan, ga nan hand right ɗin nan kamar haka. Muna taɓa shi haka, gashi nan kaga ya fito mana da section ɗin shi kamar haka. To za mu iya taɓa wannan domin mu gani wani kala muke so. To mun fi son wannan kalar. Yauwa, kai tsaye da zarar ya nuna mana shi haka, muna taɓa shi haka, ba wai fita za mu yi daga nan wajen ba, a'a, za mu ɗauko shi ne kamar haka, sai mu yi nuni da shi haka. Yauwa, bayan mun yi nuni da shi haka, za mu iya zuwa sai mu zo mu yi editing ɗinsa. Za mu iya taɓa nan wajen back ɗin nan mu fidda wannan abubuwan da muka yi. Yauwa, to sai mu zo mu taɓa shi haka. Yauwa, wannan alama ga ya nuna mana. Yauwa, sai mu zaɓa wani kala muke so. Yauwa, gashi nan. Yauwa, gashi nan mun zaɓi sirri. Yauwa, ka gani kamar haka, za ka gani kana yin amfani da application, kana so ka nuna wa mutane kamar haka. Yau ka gani da ya nuna alamar subscribe ɗin nan haka, ka gani da ya nuna ta haka, zan iya zuwa nan gaba shi ma. Bayan na zo nan gaba, sai in taɓa wannan light ɗin kamar haka, sai in taɓa wannan hand raise ɗin kamar haka, sai in ƙara taɓa shi kamar haka. Sai tunda dai na riga na saita shi, sai in ƙara yin haka kamar haka. Yauwa, ka gani na taɓa alamar liking ɗin nan. Dan Allah to idan kana kallon wannan bidiyon, ya kamata a ce kai mana liking na wannan bidiyon, ko kuma a ce za ka yi creating na sound da za ka yi amfani da sound na wannan bidiyon. Kai tsaye idan za ka yi amfani da sound na wannan bidiyon, sai ka taɓa, sai ka ƙara taɓa, sai ka koma hard right ɗin nan kamar haka, sai nuna maka kamar haka. Yauwa, gashi nan create kamar haka. Yauwa, gashi nan shi ma na nuna maka shi da arrow. Yauwa, kamar haka za ka iya sassaita su. Ka gani, bari in yi muku play ɗinsa ku gani. Yauwa, kun gani, gashi nan na farko ya shigo, gashi nan na biyu shi ma ya shigo wanda ya nuna liking. Yauwa, gashi nan na uku shi ma zai shigo wanda ya nuna create ɗin nan. Yauwa, to ka gani dukkan wani abu da zaka nuna, zaka iya nunawa akan wannan application ɗin. Yauwa ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan wannan section ɗin. Ɗan uwa, idan baka yi mana subscribe ba, ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da za mu ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Don wannan application ɗin yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar daɗin editing a wannan bidiyon. Yau ɗan uwa, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Yauwa ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu, wannan application ɗin da muka yi muku bidiyo akan sa. Gashi nan mun saka muku bidiyon daga farko har ƙarshe. To wannan shine ƙarshen bidiyon. Da fatan ka fahimta kuma sannan ka koya kallon wannan bidiyon. Yau ɗan uwa, kar ka manta ka yi mana subscribe, ka danna alamar like domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yau ɗan uwa, mu haɗu a darasi na gaba. Mun gode.